Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta wato Litinin, wanda ya daidai da 15 ga watan 1 shekara ta 2024, muna tare da Bahagon Ali Kawoje, wanda aka yi masa ajo a jiya Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2024. Kuma ga mu ga tare ga mu ga Bahagon Ali Kawoje, za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da ƙarshe har yayi godiya ga waɗanda suka yi masa alheri da kuma wanda suka aiko masa da alheri na murnar ajansa. Da farko, Bahagon Ali Kawoje, barkanka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, Aliyu.
To, Bahagon Ali Kawoje, kana da masoya, wanda masoyinka Alhaji Usman Benin Republic shine ya aiko maka da kuɗi ₦6,000, ya ce a baka sakamakon wannan biki da kai da aka yi maka na ajo. Bahago, wato shi Alhaji Usman Benin ya yi kuma kansa abin da ya sa za mu baka wannan kuɗin yanzu, saboda ka san ran Alhamis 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 muke presenting, amma saboda ka maka ajo kuma zaka tafi, kisa za mu baka wannan kuɗi yanzu, saboda ba za mu bari sai ranar Alhamis ba. To Bahagon Ali Kawoje, kafin mu kai ga tattaunawa, bara in miƙa maka saƙon Alhaji Usman daga Benin Republic. Alhaji Usman shine aiko maka da wannan saƙo, ya ce a baka. Alhaji Usman Benin Republic shine aiko maka da wannan saƙo, ya ce a baka. Me za ka ce wa Alhaji Usman Benin Republic?
To, Alhaji, na ga saƙo kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya rufe asiri. Na gode ƙwarai.
To masu kallo, Bahagon Ali Kawoje, na san an maka biki jiya ko kuma akwai masoya daban-daban wanda suka yi maka alheri. Gashi kuma ƙila zamanka ya zo ƙarshe a daidai a Maraban ya kai, ƙila ko sai dai ƙila ka je ka dawo, gashi an maka biki.
Insha Allah.
To me zaka cewa da farko, me zaka cewa waɗanda suka zo daga nesa domin taya ka murnar wannan biki da aka yi maka na ajanka?
Gaskiya na gode ƙwarai. Masoyana, na gode ƙwarai, kuma Allah ya saka da alheri abin da suka yi mu. Saboda ai kamar magana Baba Labaran ne, ya ce masoyi masoyi ne, komai zaman shi ƙarami. Kuma ko gaskiya jiya an yi min kara, kuma wallahi na ji daɗi ƙwarai. Kuma wallahi na gode ƙwarai.
Babu, na san ka ɗau aƙalla watanni da dama a wannan gari na Maraban Nyanya. Wani irin karamci ka gani a Maraba?
Karamci, to ni ban ma gane me haka nan ba.
Wani irin wato wani irin girmamawa, wani irin jin daɗi ka samu a Maraba a zamanka a Maraba?
Ok, to gaskiya jin daɗi na ji daɗi saboda na zo, Allah ya sa na zo Maraba, kuma bakin gwargwado na yi dambe bakin gwargwado, kuma Allah ya bani sa'a bakin gwargwado. Waɗanda duk aka so a buge, kuma Allah ya taimake ni na buge su bakin gwargwado. Ko gaskiya ba sai dai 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 wanda ban buge ba. To kuma wallahi na ji daɗi, kuma Allah ya sa kuma na zo an ɓarewa, shi ma ya ji daɗi abubuwan da na yi, kuma shi ma ya samin ajo. To kaga wannan abun ma ai dole in ji daɗi, maganan gaskiya.
Eh, ganin cewa Bahago Ali Kawoje, wasu wurare zaka ga sai mutum ya ɗau ɗan dambe ya ɗau dogon lokaci kafin a ce an maka ajo, sai ka ɗau wasu tsawon lokaci kafin a ce an maka ajo.
Tabbas. Wannan kan sosai.
Wannan Maraba ka samu irin wannan dogon lokacin, ko kuma dai an maka ajo akan kari ne?
Wallahi gaskiya nan dai ɓanɓare da ya gani dai yana ya cancanta amin, saboda nan ni kowane lokaci dambe nake yi, babu Lahadi, babu wani Monday, Talata, ba kowane lokaci dambe nake yi. Ko ba gaskiya ba, inda ka ga na fito, to inda na samu, inda ka ga bai ba, to samun dambe ne bai yi ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba, Babu wani in ban manta in ce sai Lahadi Lahadi ko kuma yau ban dambe, kowane lokaci hitowa zan yi dambe, kuma dambe zan tsaya ba kille bakin hama ko in buge ko a buge ni, cikin biyu dole ai ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko kuma a ji jiki ko kuma a sha kashi ko a ba da kashi, cikin biyu dole ai guda.
Babu Alkawoji, a waɗanda suka zo maka ajin nan jiya ɗaya bayan ɗaya, aƙalla mutum kamar huɗu wanda kasance sun zo sun maka alheri ko biyar. Me zaka wani suna wani me zaka ce musu?
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode. Sauran ban san sunansu ba. Amma Alhaji Durmi ya yi min abin da ila ba duk samfura ya yi min shi ba. Alhaji Durmi ka kosan Jamus ne.
Alhaji Zurmi gaskiya Jamus ne.
Ko ba Jamus ne ba, kuma duniya ta sani Alhaji Durmi Jamus ne. Amma Alhaji Durmi ya yi min alheri abin da ya zanto ban samu wanda ya taɓa yi min shi ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Saboda kuma na gode, ina godiya ga Alhaji Durmi ƙwarai, na gode abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Kuma shi Alhaji Durmi kuma ko ba kuma duk ya shigo gidan dambe to kamar magana da Baba Labaran ke cewa hannun dama na ya raba ba kowa.
Gaskiya.
To ha maganan ne. Kuma duk sati yana shigowa kuma ba bai da Jamus, bai da Gurma, bai da Kudu.
Kowa
Kowa nashi ne. In ka yi dambe da yaron shi Jamus, kuka yi dambe mugun dambe ma, da duk yan manna can nashi Jamus haka zai manna maka Gurma da. Kai ma wani bi ma ko kashin nashi ma din kai kuma yana manna ma nashi kuma ya manna ma kuma kai da kashi nashi. To kuma jiya Allah ya sa Alhaji Durmi ya shigo gidan nan yan damben nan kuma ya yi min alheri sosai ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Wanda zan ba ni dai gaskiya tun da nake ina samu ina dambe babu wanda taɓa min shi.
Gaskiya ne. Alhaji Zurmi.
Alhaji Durmi.
Gaskiya ne. To kaga Bahagon Alka za mu iya cewa irin waɗannan supporters sun ma ake so.
Abin da ya Wallahi Alhaji Durmi ya yi min hikima ƙwarai.
Gaskiya.
In dai babu wanda taɓa min irin shi in ba an cire professor ba ko Hajiya Madina wancan ta Nijar. In ba na cire su biyu ba, ni dai ban taɓa sanin wanda ya taɓa min wannan ba.
Gaskiya ne.
Ni dai ban ce ma wai ni dai.
To kaga Bahagon Alkawoji, inda za a samu irin wannan supporters a harkar dambe.
Kai, a yi min to sauran mutane ban san sunan nakin mutane ba. Wallahi ban san. Akwai wani kuma wani Alhaji ya zo, ni ban san sunan mutane ke ba, yana zama didi amma ji ajo na ɗaya kawo shi. Shi ma ya zo amma gurma ne shi ya zo, shi ma ya min alheri sosai. Sannan Alhaji Ado Argungu shi ma ya yi nashi ƙoƙari, maganan gaskiya ya yi min alheri sosai.
Gaskiya ne.
Wallahi na ji daɗi.
To Bahagon Alkawoji, gashi zaman ka ya ƙare a nan Maraba, za ka je ba za a iya cewa zaman ka ya ƙare ba, amma dai ana tunanin kila ka je ka dawo.
Gaskiya.
Ka yi dambe ya dambe, wai wa za ka tafi da fushinsa ne da fushinsa ne Bahagon Alkawoji?
Ni?
Eh.
To gaskiya dai ni ban ga wanda zan tafi da husinsa ba.
Ba wanda ka tafi da fushinsa?
Gaskiya babu. Ni dai
An ce akwai ɗan yaron da ya ɗan tsokale maka ido fa, ɗan fatalwan nan, fatalwa yake ko wane ne? Eh.
To ai sai abin da ya ai
An ce shi wani ya kashe ka amma har yanzu kai baka kashe shi ba.
To ai kowa ya gani ai bai tsaya ne.
Eh. To baka bin sa ka riƙe?
Ai na ina bin shi bai tsaya ne gaba ɗaya ma an dawo ma dan min ma mudun lafari a hura. Ya dinga gudu kenan har bayan buhu, abin da ma gaba ɗaya ma bai da makari. To shi na sa wannan na ce wannan ma kamin ma fansan ma kamin an shi fansan ma akwai shi, sai dai kila cikin yara na ko kuma cikin abokanai na. Kila in Allah ya sa akwai wanda ya tsaya ma wannan ya kila an son sa, amma ni kan dai ba zai tsaya ba za an shi Saboda ya san ni ya san shi kan kashi inda yana tsaya.
Ka yafe fansar kenan?
Wallahi in Allah ya sa ko shi a zan an shi wansan nan ba ruwa ni.
To yanzu Ka yafe masa fansar ne?
Da ko ƙarfin na fi shi. Ba yaye ba kan tunda ai ba bare ba yaye ba, amma yanzu kan tunda ta ya zan yi.
Ai ni ne kai babu alƙawari yanda yi kashe ni ɗin nan ƙaramin an ce kare ya kashe ragwalle ake ta ko menene, ai da riƙe shi zaka in ka riƙe shi.
To ai samu inda aka riko shi din ai zai bari a riƙe shi din ai bai yadda. Ai ba shi ba, duk dama inda tana ba hannu ai zan riga mu to maki ba ruwana. To ai bai bari in riƙa. Bari in riƙa ne ai ba zai bari ba. Da yana bari ai da wasu abubuwa ai ba za su faru ba.
Yanzu kenan za mu iya cewa kamar shi ne dai wanda kake tunanin cewa yanzu a daidai a Maraba ɗin nan ya kashe ka baka rama ba.
Tabbas.
Kuma ka haƙura da fansar ka.
Da to.
Ko za ka je ka dawo ne?
Yawwa, in dai Allah sa na je na dawo yana nan, Allah sa muna da yawancin rai insha Allah zan dawo. To kuma na san cikin wannan bari in Allah so ni sai an shi wansa kamin in dawo.
To yanzu ba haƙo Alkaji, yaushe kake tunanin dawowa an ka tafi?
To wallahi ka san yi harkar
Don wasu suna cewa ka ji daɗin Maraba.
A don daɗi kan magana hisabilillah na ji daɗin Maraba gaskiya. Wallahi na ji daɗin Maraba, amma ka san yanayin gida, in mutum ya je gida akwai sanda lokacin da yake son ya dawo, wani lokaci kuma wasu abubuwa kawai. To na samu sa nan da zuwa sati 2 Allah ya so ina tunanin zan dawo.
Za ka ƙara dawowa ko? Ga su autan na Aisha, ga kuma autan Yabbiya.
Insha Allah.
To autan Yabbiya ai shi nan zaka bar shi, shi ma na san ila Shi ma ajo yake jira ko?
Eh, shi yana nan. Eh, shi ma yana nan insha Allah, da shi da autan na Aisha garkon kurma, Bago Alkansula ƙaramin nan.
Eh, duk suna nan ko?
Duk suna nan.
To akwai mayaka kenan.
To kaga in Allah Akwai mayaka sosai. Ni ma insha Allah Ladi mai dawa ɗaya abba ni na, amma Ladi wancan da sama Allah so yana tunanin za a yi dambe da ni.
To Bahagon Ali Kawoji, abu na kusa da na ƙarshe, na san wannan masoyin naka shi Alhaji Usmana daga ƙasar Benin Republic.
Tabbas.
Na san masoyinka ne sosai.
Masoyina da gaske kuma.
Shi da yana nan, da a ce yana kusa, kila abin da zai yi ma yana da yawa.
A'a. Ai shi yana yi ma Bahago Alkawoji ƙwarai alheri sosai, shi yana yi min ƙwarai ha.
To wani sako zaka mika masa?
Gaskiya Alhaji, to ai shi ne wanda muke hillancin da shi ko? Hillancin zai mai ko kuma
Kai masa fulanci tunda ya fi jin fulancin.
To Alhaji mi yi cede kuma Alhaji mi yetti ƙwarai. Allah suddu sirri, Allah ɓeydan jawdi barke, Allah ɓeydu bawɗe. Kuma in Allah mawɗo jaɓi jango mi hoota. In mi hooti in a on ton to gaɗumi kwana 2 yaago jima ko asaye in a on ton leydi mon, tunda en baddino yiɗa mi wara ton leydi mon, to ɗum heɓi sarari tunda en badda waya to mi mila mi yahan ton leydi muɗum.
Ka
In Allah mawɗo jaɓi kuma mi yetti ƙwarai Alhaji.
Ka san Hausawa za su ji me kace, saboda akwai Hausawan da ba sa jin fulanci irin mu kenan.
Na ce mai na gode ƙwarai. Kuma Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Kuma in Allah ya so gobe, in Allah ya so ina tunanin zan je gida. To dama mun yi magana ce in na je gida can daga garinmu zuwa can ƙasar su bai ce ba nisa ba tunda ta wajen Kamba ake bi. Ya ce to don Allah in Allah sai yana so in tafi can inda yake. To sai na ce to in na je can za mu yi magana, in ta kama zan tafi zan tafi, in kuma ta kama zan tafi ba, duk dai za mu yi magana da shi. Haka na ce.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Bahagon Ali Kawoji a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama, Allah ya ƙara dawo da Bahagon Ali Kawoji, za mu ƙara tattaunawa da shi a wannan zaure namu domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Ni mai gabatar da wannan shiri kamar yadda aka saba sunana Aliyu Muhammad. Kuma za ku lalibi wannan shirye-shirye namu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da yar autatta matatar gaskiya. Bahagon Ali Kawoji, na ji kana so ƙara magana.
To gaskiya don saboda ni sai in ce ajo na gaba ɗai tun da ake ana min ajo jama su suke min kara. Saboda jama su nake gaskiya jama suna yi min halarci. Duk da kuma ina dambe da yaran su.
'Ya'yansu.
Wallahi ina dambe da yaran sosai, muna ta buge buge su. Ina buga musu yaran su ma yaran su na buguna. Muna ta fama da juna. Amma jama duk inda za a yi min ajo wallahi jama suna yi min kara. Haka kuma ajo na na Kano jama su suka yi min kara.
Gaskiya.
Sosai kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne.
Alhaji Babangida Katukan Mabalwa shi ma wannan lokaci ya turo min da kuɗi. Ya ce a bani. Ya ji daɗin damben da nake yi. Kuma haka ga shi ma ai Jamus ne. Tunda shi ne ma cibiya shi ne cibiyar ma jama'a gaba ɗaya.
Jamus ne, Jamus ne na Gaskiya.
To kai jama'a suna yi min alheri wallahi bakin gwargwado tsakanin da Allah annabi suna yi min kara ƙwarai wanda ya zanto ba kowa ka yi min shi ba.
To kaga masu kallon mu kenan supporters za mu iya cewa zai zama yanda ya kamata ya zama duk halin ya zama iri ɗaya ɓangaren Gurmaɗa da Kudawa da kuma ku jama'a ɗin ya zama kowa naku ne dan dambe shi dambe wasa ne. Kuma wasan da za mu iya cewa kowa naka ne ɓangaren Jamus da Gurmaɗa ɗin da kuma su Kudawa. Duk wanda dai aka ce yayi dambe in kai ɓangaren Gurmaɗa kake to naka ne, in ma ɓangaren Jamus kake naka ne, in ma kuma ɓangaren Kudu kake naka ne. Allah sa mu zama mun yi koyi da irin abin da shi Bahagon Ali Kawoji ya faɗa, abin da ya ce su jama'a su ne masa, su ma Gurmaɗa da kuma Kudawa su ma su irin wannan hali ko koyi da irin abin da shi Bahagon Ali Kawoji ya faɗa.
Gaskiya wallahi ni kan duk aka yi min ajo to jama su ka yi min kara. Magana yi sabilillahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ba wai na faɗi na zagi wani ba, jama'a dai su ke yi min. Maganan gaskiya ni na aka wa ajo, amma duk inda ake min ajo wallahi jama'a suka yi min kara.
Gaskiya ne.
Kuma da yaran su kuma nake ta fama da dambe da su.
Amma Allah jama duk inda ake min aju, jama suke min kara.
To wannan dai ba batu ne wanda na ko cin mutunci ko wani abin da ya kamata haka, batu ne wanda fira ce ta kawo da kuma tattaunawa da muke Alkawari da jin daɗi.
Kuma na jin daɗi. Sauran da aka yi.
Kuma dole wanda ya maka alheri kai nuna masa farin ciki, ko su Gurmaɗa 'ya'yan jamawa kuka wa 'ya'yan jamawa haka, to su ma zo su faɗa su ce Gurmaɗa sun musu. In kuda ne su ma suka yi wa Jamus, su ma su zo su ce kuda sun mana. In ma kuma su Gurmaɗa su ma wasu kai za su zo su ce damun ai wannan harka ta damba wasa ne, ba faɗa bane, duk mun zama ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kawai dai faɗan sai an shigo tsakiyar fili ne ake fafata, ko babu alƙadari duk mun ɗauki abu, an ɗauki abin ɗaya ne, da kudu da Gurmaɗa da Jamus duk abu da aka ɗauka. Jama'a, mu ne muku fatan alkhairi. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo baban alkawaji a wannan zaure namu. Jama'a, assalamu alaikum.